أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من شرفت الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الطيبين الأخيار، صلاة تدور مع النبي وآله أينما داروا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aƙidar raja'a a wajen Shi'a Imamiyya, ko kuma aƙidar raja'a, ɗaya daga cikin abubuwa ne da wasu suke yin izgili, suke wulaƙanta 'yan Shi'a da wannan abu, suke ci musu mutunci, suka sanya wannan aƙida ɗaya daga cikin abubuwa da suka keɓanci iya 'yan Shi'a ne kawai. Wasu ma suka sanya wannan ya zamanto kamar daidai yake da kafirci ko kuma shirka. Suna fassara wannan aƙida da yadda ba 'yan Shi'a suke fassarawa ba, wato suna fassarawa ta da wani abin da 'yan Shi'a suke fassarawa da gangan, ko kuma suna yi wasu gada suna yaɗa musu, asali ma ba san ma'anar me wannan abin ba. To saboda haka ne muka ga cewa mu yi zama ko mu yi karatu takaitacce akan bayanin menene aƙidar raj'a akan wasu abubuwa kamar haka. Abu na farko, mu yi ta'arifin ita kanta raj'a ɗin, me ake nufi da raja'a, sannan kuma yiwuwar ita wannan raja'a ɗin, da ma bayanin faruwarta a zamanin da ya gabata da kuma nan gaba, da kuma dalilai akan haka, sannan da mauƙifi na taklifi, mai matsayinta a wajen 'yan Shi'a, da kuma zantukan malaman Shi'a a kanta, sannan kuma da bambanci tsakanin raja'a da kuma attanasukh, da kuma hikima akan raja'a, domin da yawa suna cakuɗa tsakanin raja'a da tanasukh, inda suke ɓata 'yan Shi'a da wannan. Dangane da abin da ya shafi ta'arifi na raja'a, asalin kalma ar-raja'a kalma ce ta Larabci ba Hausa ba. Kuma a tsaban Larabci idan aka ce ar-raja'a, abin da ake nufi shine alkarra ko kuma arruju, wato komawa da baya ko sake dawowa. Ma'ana ta farko kenan. Sannan a lugha, a Larabci an ce ar-raja'a ana iya nufin dawowa rayuwa bayan mutuwa, wato rayuwar wani ta dawo bayan ya mutu. Shi sa za mu ga ɗaya daga cikin malaman lugha, wato Aljauhari, da ma a ainihin Alfairuz Abadi, suna faɗa suna cewa fulanun yu'minu bir raj'a, sai suka ce ai bir ruju'i ila dunya ba'da al-maut. Wato in aka ce wane yayi imani da raja'a ko yana imani da raja'a, ma'anarta a lugha shine ai yana yin imani da cewa mutum zai iya mutuwa ya dawo, ko yana imani da cewa za a iya mutuwa a dawo. Wannan kenan a tsaban Larabci. Amma idan muka kalli ma'anar istilahi, me 'yan Shi'a suke nufi da kalmar arraja'a idan sun faɗe ta? Me ake nufi da arraja'a? Shi ma za mu ga cewa kusan ma'anar arraja'a a wajen 'yan Shi'a ita ce wannan ma'ana ta lugha da muka bayar, cewa ruju'u ila al-hayat ba'da al-maut. Amma sai dai cewa menene tafsirin raja'a a wajen 'yan Shi'a na daidai da ma'anarta shine kamar haka. Na farko, 'yan Shi'a suna yin imani da cewa, ko ma'anar wannan aƙida a wajen 'yan Shi'a shine Allah Maɗaukakin Sarki zai dawo da wasu mutane bayan sun mutu, za su dawo gidan duniya, Allah zai dawo da su kafin ranar alkiyama a surarsu yadda suka kasance suna kafin su mutu, su yi mutuwa ta farko, sannan kuma da hai'arsu, yanayin zubin tsarinsu, ba kamar tanasukh ba, a'a, yadda suke ruhinsu da nafsinsu ce za ta dawo jikinsu da aka bin ya mutu. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala in ya da su zai ɗaukaka wasu mutane a cikinsu, sannan kuma ya ƙasƙantar da wasu mutane a cikinsu. Yaushe wannan zai kasance? Bayan bayyanar Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, lokacin da za a fafata a wannan daula tashi, domin Allah Maɗaukakin Sarki ya cika ƙasa da adalci da daidaito kamar yadda aka cika ta da zalunci da danniya. Kuma ba kowa ba ne zai dawo a wannan lokaci na arraj'a ɗin, ba kowa ba ne zai dawo. Waɗanda za su dawo a wannan lokaci su ne wasu mutane da suka kai ƙololuwa a matakin imani, da kuma wasu mutane da suka kai ƙololuwa a matakin kafirci da zalunci, su ne wanda za su dawo. Da haka wannan shine tafsirin a ainihin arraj'a a wajen 'yan Shi'a. Allah Maɗaukakin Sarki zai dawo da wasu mutane Da suka mutu zai dawo da su gidan duniya kafin ranar alkiyama, sannan zai dawo da su a surarsu da hai'as yadda suke a kanta kafin su yi mutuwar farko, dan Allah maɗaukakin sarki ya ƙasƙanta wasu a cikinsu, sannan ya ɗaukaka wasu, ya buwayantar da wasu a cikinsu a bayan ƙasa, ya ɗaukaka addini da su. Kuma haka zai faru bayan bayyanar Imam Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif a wannan daular tashi ta adalcin Ubangiji. Kuma ba kowa bane zai dawo, muna ƙara maimaita, ba kowa bane zai dawo, wasu ne za su dawo daga cikin wanda suka kai ƙololuwa a imani, Allah zai dawo da su, da kuma wanda suka kai ƙololuwa a kafirci, Allah subhanahu wata'ala zai dawo da su. Shine wannan tafsirin da 'yan Shi'a suke yi wa kalma ar-raj'a ko aqida ar-raj'a kamar yadda ake danganta musu. Sannan dole ne mu sani cewa duk wani wanda ya yi imani da ranar tashin alƙiyama, ya yadda akwai wani abu sunan shi alƙiyama, Allah zai tashi mutane ranar alƙiyama domin ya yi musu hisabi, ya kai wasu wuta, ya kai wasu aljanna, ya saka musu da ayyukan da suka yi. To dole duk wanda ya imani da wannan dole ya san cewa raja'a da tashin alƙiyama duk abu ɗaya ne, ɗan juma ne da ɗan jimmai, wato ɗabi'a su ɗaya ce. Sai dai bambanci tsakanin raja'a da tashin alƙiyama shine raja'a abu ne da zai faru a nan duniya kafin tashin alƙiyama, shi kuma tashin alƙiyama abu ne da zai faru a bayan duniya, ba a duniya zai faru ba. Bayan barzahu Allah zai tashi mutane musu hisabi. Ita kuma raja'a ainihin za ta kasance ne ainihin a cikin gidan duniya, amma dukkaninsu wani nau'i ne na ma'ad jismani da Allah subhanahu wata'ala zai tashi mutane. Shi sa wato akwai mulazama kenan, abin da nake so in ce, akwai mulazama tsakanin raja'a da kuma tashin alkiyama, ɗan juma ne da ɗan jummai, babu bambanci, sai dai wannan a duniya ne, wancan kuma a lahira ne. Shi sa dukkan hankali, lafiyayyen hankali, baya kore yiwuwar raja'a da aukuwarta, domin kuwa dukkanin al'umman musulmi, dukkanin wani musulmi mai la ilaha illallahu, musulmai sun haɗa akan cewa akwai halacci na yiwuwar dawowa, in mutum ya mutu zai iya dawowa, babu saɓani tsakanin musulmai. Ina saɓanin yake? Sun ma haɗa akan cewa Allah subhanahu wata'ala ya raya wasu mutane bayan sun mutu a ƙarnonin da suka gabata a baya, a zamanin annabawa har zamanin manzon Allah da bayan Allah subhanahu wata'ala ya kashe wasu ya raya su. Duk musulmi sun haɗa kan wannan. Inda saɓanin yake kawai shine, shin wannan raja'ar da ta fara misali a al'umma Annabi Musa ko al'umma Annabi Isa ko al'umma annabawa da suka gabata a Banu Isra'ila misali, shin wannan zai sake faruwa a al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko ba zai sake faruwa ba? Wannan ne kawai saɓanin da suka yi a tsakanin su musulmai. Amma duk musulmi sun haɗu da cewa raja'a abu ne mai yiwa a hankalce, abu ne mai yiwa a naƙalce, kamar yadda ya zo a cikin littattafai, a ainihin ya zo Alƙur'ani kuma ya tabbata a sunna cewa raja'a ta faru a cikin al'ummatan da suka gabata. Saɓanin kawai inda ya faru, shin raja'a za ta yi a nan gaba ko ba za ta auku ba, za ta auku kai ko ba za ta auku ba, shine saɓanin da aka samu. Wannan shine mahallun niza, kamar yadda malaman usul suke cewa. Don haka sai mu fahimci cewa dalili, kamar yadda malamai suke faɗa, dalili akan yiwuwar abu shine faruwarsa. Duk abin da ya faru, to baka buƙatar dalili akan cewa shin wannan abin zai iya faruwa ko ba zai iya faruwa ba. Kuma babu inkari, babu wani daga cikin musulmi masu la ilaha illallahu da ya yi imani da Alƙur'ani da zai iya musa cewa raja'a, wato an mutu an dawo a cikin al'ummatan da suka gabata, babu wanda zai musa wannan. Kafin zuwan al'ummar musulmi wannan abu ya faru na raja'a, Allah ya kashe wasu mutane kuma ya raya su, sun rayu rayuwa mai tsayi, kamar yadda ya tabbata a cikin ayoyin Alƙur'ani da kuma sunna. Shine abin da za mu tabbatar da dalilanmu na aqidar raja'a. Misali, idan muka koma cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin Suratul Baqara aya ta 244, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadra al-maut faqala lahumullahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim." A cikin wannan aya za mu ga Allah subhanahu wata'ala yana bada labari cewa shin ba kai duba bane, duba irin na mamaki, izuwa ga wasu mutane Da suka fita daga gidajensu su dubunnai ne, kuma ya tabbata a ruwaya, wata ruwaya ta ce su 70,000 ne. Allah ya ce wa hum ulufun, su dubunnai ne, suna masu tsoron mutuwa suka fita daga gidajensu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce musu mutu, duk ku mutu, wato aka yi musu umarni na takwini, duk aka kashe su. Thumma ahyahum, Allah subhanahu wata'ala ya ce sannan kuma bayan sun mutun Allah ya sake raya su. Allah ke cewa haƙiƙa Ubangiji mai yawan falala ne a bisa mutane, sai dai cewa su mutane mafi yawancinsu ba sa gode wa Allah a bisa ni'ima da falalar da ya musu. Za mu ga wannan aya ƙarara ta sarraha Allah ya kashe wasu ya raya su, wanda shine ma'anar raja'a. Kenan aqidar raja'a aqida ce qur'aniyya, aqida ce ta alqur'ani. Idan muka koma cikin suratul baqara din, aya ta 55, shi ma za mu ga inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan fa akhadhatkum as-sa'iqatu wa antum tanzurun thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Allah madaukakin sarki yake cewa yayin da kuka faɗa, yana magana da banu Isra'ila, da kuka ce ya kai annabi Musa, ba za fa mu yi imani da kai ba har sai mun ga Allah jaharatan ɓaro-ɓaro, mun ga Allah a bayyane, sannan za mu imani. Allah yake cewa take nan sai menene? Sai tsawa ta kama ku. Thumma ba'athnakum, Allah subhanahu wata'ala yake cewa sannan bayan nan muka tashe ku, muka sake tashin ku, min ba'di mautikum, bayan kun mutu, la'allakum tashkurun, ko ku kwa gode. Don haka wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da suke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala ya kashe banu Isra'ila, mutanen annabi Musa an kashe su sannan kuma an sake raya su, wanda shine ma'anar raja'a. Kenan raja'a aqida ce ta Alƙur'ani, ba aqida ce da take banci 'yan Shi'a ba. In 'yan Shi'a sun ce za a iya mutuwa a dawo, ba abu bane wanda ba zai yiwu ba a hankalce da kuma na kalce. Gashi ayoyin Alƙur'ani muke karantawa. In muka koma cikin suratul Baqara ɗin, aya ta nawa? Aya ta 259, za mu ga shi ma Allah maɗaukakin sarki yana kawo aya, yana cewa aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mautiha. Allah yake cewa kamar dai wannan wanda ya zo ya wuce ya tadda wata alƙarya ta zama wato babu kowa a cikinta, komai ya rushe, ba kowa, ta zama kufai shiru. Sai tambaya yake cewa anna yuhyi hadhihi Allah ba'da mauta, ta yaya Allah zai raya wannan alƙarya bayan mutuwarta, mutanen da suke wannan guri bayan mutuwarta? Wanda an samu saɓani shi ma a wajen masu tafsiri, shin wane ne wannan, Uzairu ne ko ba shi bane? Almuhim, fa amatahu Allah mi'ata amin thumma ba'atha, sai Allah madaukakin sarki ya kashe shi tsawon shekara 100. Bayan ya faɗi wannan magana, ta yaya Allah zai raya wannan, take Allah ya kashe shi shi ma tsawon shekara 100 yana wannan mutuwa. Thumma ba'atha, sai Allah ya sake tashin shi shi ma. Qala kam labith, sai ya ce masa shekara nawa ko yaushe, tsawon wani lokaci ka zauna a wannan guri? Qala labithtu yawman aw ba'da yawm, sai yake cewa na zauna ne a wannan gurin na tsawon wuni guda ko kuma ma sashin wuni, domin yanayin da aka lokacin da aka sa shi baccin da kuma lokacin aka kashe shi din da sanda aka tashe shi, ya ɗauka kawai shi tsawon yini yayi a gurin, ko kuma dan dai kawai rabin yini yayi, misali yan awanni yayi kawai. Qala bal labithta mi'ata amin, sai aka ce mai ai bari dai ka raye a nan gurin tsawon shekara 100 ne, shi ya ɗauka wuni ɗaya. Fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna, aka ce ka dubi abincinka, ka kalle shi da kyau, ka kalli abin shanka, ba abin da ya canza shi, lafiyar salau. Wanzur ila himarik, kuma ka kalli jakinka ma da kake tare da shi. Walinaj'alaka ayatan linnas, za mu sanya ka ka zamanto kai ma aya ga mutane. Wanzur ila al'idhami kayfa nunshizuha, kuma ka kalli yadda ƙasusuwa ta yaya muke tattara su. Thumma naksuha lahama, sannan kuma ainihin mu lulluɓe ta da nama, ita wannan ƙasusuwan, yadda muka yi maka muka tashe ka kai ma. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Yayin da hakan ya bayyana masa, ya duba ya tabbatar da an kashe shekara 100 ya tashi, sai tabbatar masa da cewa lallai wannan magana da ya faɗa ta alƙaryar nan da ya zo ya tara an kashe su, ya tabbatar da cewa anna Allah ala kulli shay'in qadir, cewa Allah madaukakin sarki gwani ne kuma mai iko a bisa dukkan komai.
Da haka raja'a abu ne mai yiwuwa, cikin ikon Allah zai yi ta. Akwai kuma ayoyi a cikin Alƙur'ani da suke yin nuni ga cewa Annabi Musa, Annabi Isa alaihi salam, daga cikin mu'jizozin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi akwai raya matattu. Shi yasa zamu ga yana cewa wa uhyiyal mauta bi idhnillah, ni Annabi Isa ina raya matattu amma da izinin Allah. Wato in mutum ya mutu, ni Isa dan Maryam ina iya raya shi da izinin Allah. Kenan raja'a aqida ce qur'aniya, annabawa sun sa wasu sun yi raja'a sun dawo gidan duniya. Wannan kenan raja'a a zamanin da ya gabata, ya gabaci al'ummar musulunci ko shari'ar musulunci. Bugu da ƙari, ba wai iya ma wai raja'a ta faru akan ɗan adam ba ne, har dabbobi raja'a ta faru a kansu, kamar yadda muka kawo jakin Uzair, shi ma Allah ya kashe shi shekara 100 ya tashe shi. A irin wannan ne za mu ga cewa Annabi Ibrahim a cikin ayoyin Alkur'ani inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idh qala Ibrahim rabbi arini kaifa tuhyil mauta, yayin da Annabi Ibrahim yake cewa ya Ubangiji, ka nuna min ta yaya kake raya matattu. Haka Annabi Ibrahim ya tambayi Allah subhanahu wata'ala. Annabi Ibrahim badaɗin Allah ya ce ya Ubangiji, nuna min yadda kake raya matacce. Me ya faru? Qala awalam tu'min. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa Annabi Ibrahim, shin ba kai imani bane? Qala bala walakin liyadma inna qalbi. Annabi Ibrahim yake cewa wallahi Allah na yi imani, amma sai dai dan zuciyata ta ƙara samun nutsuwa. Qala fa khudh arba'atan min at-tayri fasurhunna ilayka thumma ij'al ala kulli jabalin minhunna juz'a thumma ad'uhunna ya'tika sa'aya wa alam anna Allah azizun hakim. Allah yake ce mai to, ya ce wa Annabi Ibrahim, to tunda haka ne nutsuwa kake so zuciyarka ta ƙara yi, ka ɗauki tsuntsaye guda huɗu, ka samu tsuntsaye guda huɗu ka gididdiba su, ka daddatsa su, sannan ka cakuɗa su. Kuma haka Annabi Ibrahim aka ce yayi, duk da an samu saɓani a nau'in tsuntsayen da yi, amma dai Annabi Ibrahim ya samu wannan tsuntsaye da Allah ya ce fa khudh arba'atan min at-tayr, ya samu tsuntsaye guda huɗu ya haɗa su, ya cakuɗa su da gashin su da sauransu, ya cakuɗa su, sannan ya samu duwatsu guda 10 ya ɗaɗɗora wannan naman nasu. Allah ya ce to ka kirawo su. Sannan Annabi Ibrahim ya kira waɗannan, sai gashi sun taho gare shi, Allah ya tashe su. Allah yake cewa wa alam, ya kai Ibrahim ka sani, annallah azizun hakim, Allah maɗaukakin sarki mabuwayi ne kuma mai hikima ne a bisa dukkan komai. Kenan ita raja'a, a kashe abu a dawo da shi, ko abu ya mutu ya sake dawowa rayuwa, ba wai iya mutane ba, har dabbobi ta faru a kansu. Allah subhanahu wata'ala ya nuna wannan iko a kansu. Shin raja'a kenan za ta iya, in dai raja'a, yiwuwar raja'a abu ne wanda yake musallam, babu wanda ya isa ya musa, sai dai in zai musa ayoyin Qur'ani. Ayoyin Qur'ani ga su mun karanta, suna nuna Allah ya kashe ya raya, ya kashe wasu ya raya su. Da haka raja'a abu ne mai yiwuwa, abu ne wanda yake zai yiwu a hankali kuma zai yiwu a naƙalce. Gashi mun karanta a cikin ayoyin Alƙur'ani, ayoyi da yawa suna nuna haka. Faruwarsa a nan gaba fa, shin raja'a za ta faru? Shi ma ayoyin Alƙur'ani da yawa sun yi nuni cewa raja'a za ta faru a nan gaba, ba iya al'ummatan baya ba, har a cikin wannan al'umma da muke raja'a za ta faru. Shi yasa za mu ga menene a cikin Suratul Naml aya ta 38, Allah subhanahu wata'ala yana cewa wa yawma nahshuru min kulli ummatin fauja. Allah subhanahu wata'ala yake cewa da rana, yana bada labari da ranar da za mu tashi min kulli ummatin, daga cikin kowace al'umma za mu tashi faujan, wani gungu, wata bataliya. Wannan aya tana ɗaya cikin ayoyin da suke nuna cewa Allah zai tashi wasu mutane kafin tashin alkiyama. Menene dalili? Wannan ba tashin alkiyama wannan ayat take nuni ba, tashi ne a cikin gidan duniya za a yi shi. Domin Allah ta yi za mu tashi wani gungu, wata bataliya za mu tashi daga cikin mutane, za mu tasa. Shi ko tashin alkiyama kowa ya san cewa Allah zai tashi duka mutane ne, ba wai iya fauj wasu Allah zai tasa ban da wasu ba. Shi yasa tashin alkiyama shi Allah bai ce masa fauj zai tasa ba, cewa ya wahsharnahum falam nughadir minhum ahada. Allah subhanahu wata'ala ce za mu tashe su, muka tashe su, ba za mu ba ko ƙwara ɗaya ba sai mun tashe shi. Amma ita wannan ayar da muka karanta, mai Allah ya ce wa yawma nahshuru min kulli ummatin fauja, wani sashi za a tasa, wanda wannan zai faru ne a cikin gidan duniya, domin a lahira Allah kowa zai tasa. Daga cikin ayoyin da suke nuni zuwa ga raja'a a nan a mustaqbal, wato nan gaba Allah zai tashi wasu mutane kafin tashin alkiyama, akwai faɗin Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratul Ghafir.
Aya ta 11, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: qalu rabbana amattana ithnatayn wa ahyaytana ithnatayn fa'tarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Allah yana magana akan kafirai masu aikata zunubi, za su faɗa su ce, ya Ubangiji, amattana ithnatayn, ka kashe mu so biyu, wa ahyaitana ithnatayn, sannan kuma ka raya mu so biyu. Wannan kashewar da za a raya su so biyu, za a kashe su kuma so biyu za a raya su, kuma a cikin gidan duniya za a yi wannan, domin suna wannan magana a ranar lahira ne da Ubangiji, suna ce Allah so biyu ka kashe mu kuma so biyu ka raya mu. Kenan akwai wasu mutane da Allah subhanahu wata'ala zai kashe su so biyu ya raya su so biyu a gidan duniya. Kuma gashi mun kawo wasu ayoyi a baya da suka nuna an yi haka. In muka koma a cikin Suratul Baqara aya ta 28, za mu ga inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Allah yake cewa ta yaya za ku kafircewa Allah subhanahu wata'ala, wa kuntum amwatan fa ahyaakum, bayan kun kasance amwata matattu, Allah ya raya ku, thumma yumitukum, sannan Allah ya ƙara kashe ku, thumma yuhyikum, sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara kashe ku. So biyu kenan, sun kasance matattu aka kashe su, aka ƙara raya su, aka ƙara kashe su. Sannan Allah ce thumma ilaina turja'una, sannan ne za ku sake tashi ko tashi ku dawo zuwa gare mu ranar alkiyama. Kenan wannan aya ma tana nuna Allah zai kashe wasu mutane so biyu, sannan ya raya wasu mutane ne so biyu, sannan kuma su sake dawowa gare shi ranar alkiyama. Ayoyi suna nan jingim a cikin Alkur'ani da suke nuna raja'a ta faru kuma za ta faru a nan gaba, kuma ta tabbata ta faru din. Shi sa malaman Shi'a suka kafa hujja ko suka kafa dalili da sama da ayoyi 60 da ruwayoyi 600, kama a Shekul Hurr Amili, in zan iya tuna, yana da littafi da ya tattara ayoyi kusan 64 da ruwayoyi 600 da suka kafa hujja akan raja'a. Amma ba zai yi duka mu ambaci waɗannan ayoyi ba. Bari ma dai raja'a tana ɗaya daga cikin al'amuran da al'ummar musulmi suka yi ijima'i, ko in ce a afwan, ko in ce Shi'a Imamiyya suka yi ijima'i akan al'amuran raja'a. Abu ne wanda yake mashahuri, ko in ce ijima'i akan raja'a tun zamanin farko na Shi'a har zuwa yanzu. Abu ne wanda ijma'i ya yi ne ƙari akan cewa Allah subhanahu wata'ala zai yi raja'a a cikin wasu muminai da kuma wasu kafirai. Allah zai dawo da wasu da suka kai ƙololuwa a imani, Allah kuma zai ainihin dawo da wasu wanda suka kai ƙololuwa a kafirci. Wannan shine ma'ana aqidar raja'a, ba wani abu ba da ake aibata shi ake ɓata su. Hatta waɗanda suka saba wa Shi'a, al-mukhalifun, ko da ba su sarraha sun ce mu muna ƙudurce aqidar Shi'a ba, wasu suke ƙoƙarin suka 'yan Shi'a su nuna aqidar raja'a kafirci ce. Ko da ba su faɗa ba, sun faɗa akan harshe ko sun rubuta sun ce mun yi imani da raja'a irin yadda 'yan Shi'a suka yi imani da ita. Za mu ga cewa za mu iya tabbatar da raja'a a cikin littattafansu, za mu iya tabbatar da kuma babu wanda ya isa inkari. Daga ciki Allah subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a cikin wani hadisi da Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito a cikin littafin Bukhari, a cikin littafin Muslim, duk sun rawaito, a Shaykhani sun rawaito. Abu Sa'id al-Khudri ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce: latattabi'unna sunana man qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law salaku juhra dhabbin la salaktumuhu. Manzo Allah yake cewa wallahi lallai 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 sai kun bi sunnonin waɗanda suka gabace ku na daga al'ummatai. Wani irin bi? Shibran bi shibrin, taƙi da taƙi, inci da inci, kamu da kamu, duk abin da al'ummar baya aka gudanar na sunna a cikinsu sai kun bi kuma. Zira'an bi zira'in, manzo Allah ce kamu da kamu. Hatta law salaku hujra dabbin la salaktumu. Kai wallahi manzo Allah ya ce ko da rami na damu ko ramin, ko da za a ce misali la ramin kadangare kuka shiga, suka shiga al'ummatan da suka gabata, annabi ya ce kuma sai an bi da ku wannan sunna. Hadisi ne wannan a cikin Bukhari da Muslim sun rawaito shi, sannan kuma hadisi ne wanda yake tabbatacce a wajen Shi'a, hadisi ne tabbatacce a wajen Ahlus Sunna. Musulmai wato sun yi ijma'i akan cewa duk wata sunna da aka gudanar a cikin al'ummatan da suka gabata, za a gudanar da wannan sunna a cikin wannan al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga cikin sunnonin nan akwai kashewa da rayawa, mutum ya mutu a kashe shi a raya shi, wanda shine ma'anar raja'a.
Kenan raja'a za ta faru da nassi na hadisi ko kuma da dalili na hadisi. Gashi mun karanta, yana ɗaya daga cikin raja'a, tana ɗaya daga cikin sunnonin al'ummar da suka gabata. Allah ya kashe raya kamar Banu Isra'ila. Kenan mu ma wannan al'ummar za a kashe wasu a cikin mu, a raya wasu a cikin mu. Daga ciki an samu ɗaya daga cikin manya-manyan malaman ahlus sunna da ya rubuta littafi, ya talifin littafi wanda ya kira wannan littafin da suna Man Asha Ba'dal Maut, wanda suka mutu, wanda suka sake rayuwa bayan sun mutu. Ya kawo dalilai da kissoshi da abubuwa na mutanen da suka rayu bayan sun mutu. Wanda ya rubuta wannan littafin sananne ne kuma fiƙa ne, amintacce ne a wajen ahlus sunna, wanda shine Al-Hafiz Ibn Abi Dunya, wanda ya mutu a shekara ta 281, a ƙarni na uku ya rasu. Ya rubuta littafi Man Asha Ba'dal Maut, wanda suka rayu bayan sun mutu, wato suka ci gaba da rayuwarsu a bayan duniya. Littafi ne yana nan, mutum zai iya zuwa ya neme shi ya karanta. Kai, akwai Abu Nu'aym al-Asfahani a cikin littafinsa Dala'ilin Nubuwa, da al-Imam Suyudi kamar yadda ake faɗa a cikin littafinsa Al-Khasa'isul Kubra, sun yi babi akan mu'jizar manzan Allah, wanda a cikin wannan babin Suyudi ya ambaci karamomi na wasu mutane wanda ba annabawa ba, amma sun raya mutane, wato sun sa wasu sun yi raja'a sun dawo gidan duniya bayan sun mutu. Kaga raja'a mai abu ne mai yiwuwa a wajen ahlus sunna wal jama'a. Wannan shine ma'anar raja'a, shine yiwuwar raja'a, shine tabbatar raja'a. Aqida ce ta musulunci, abu ne gashi mun faɗa ayoyin Alƙur'ani cewa Allah zai iya tashin wasu ko zai ya tashi ma wasu bayan sun mutu ya raya su. Wanda shine abin da shi a suke cewa a daular Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif akwai wasu mutane da suka kai kololuwa imani da wasu mutane da suka kai kololuwa wajen kafirci da Allah subhanahu wata'ala zai sake raya su a gidan duniya. Amma wasu abin takaici, duk da wasu jahilci ne, wasu kuma son zuciya ne, suna sane, wasu jahilci ne, wasu jahilai, wasu sun tunzura suna amfani da su su ci mutuncin 'yan shi'a ko su ɓata 'yan shi'a akan cewa suna imani da wata aƙida raja'a, bayan bai ma san me ma'anar raja'a ba, bai san me raja'a ba, amma dan dai ɓata 'yan shi'a kawai yazo yana cewa ai 'yan shi'a sun imani da wata aƙida raja'a. Da zaka riƙe shi ka ce menene raja'a, wallahi bai sani ba. Wasu kuma sun sani sarai, kawai dan dai ya za a iya ɓata 'yan shi'a ne kawai. Wannan kenan. Sannan daga cikin abin da muka ce za mu ambata akwai menene ra'ayoyin malaman shi'a da mauqi'in ita kanta raja'a, meye matsayin raja'a cikin aqidar shi'a da mazhabar shi'a. Wanda abu na farko dai, raja'a yana da kyau mutane su san raja'a tana ɗaya daga cikin aƙidu na shi'a wanda ake ce musu aƙidu ghairu daruriya, wato ba larura bane, ba dole bane sai ka ƙudurce raja'a. Me ake nufi da ainihin ghairu daruriya? Shine kasancewar raja'a ba za ta fitar da kai daga mazhabar shi'anci ba ma. Dan na ce ban yi imani da raja'a ba zan fita daga shi'anci ba, saboda ba zarura ba ce ta addini, aqida ce da aka rawaito kawai. Ba kamar misali dan shi'a ce bai yadda da imama ba, za mu ce wannan ya fita daga mazhaba saboda aqida ce zaruriya. Ko ce bai yadda da tauhidi ba, ya kafirce ma wannan. Ko bai yadda da tashin alƙiyama ba, ya kafirce. Ko bai yadda da annabta ba, za mu ce ya kafirce. To ita raja'a ma ba ta kai wannan matakin nasu ba, duba duk da yawan ruwayoyin da suka zo a kanta. Sannan kuma raja'a ba ta cikin usuluddin. Usuluddin guda biyar da ake faɗa ba ta ciki, ba ta cikin tauhidi. Afwan, ba ta cikin usuluddin da ma'anar ba su kai ta daraja usuluddin ba. Raja'a tana da alaka da tauhidi, da haka raja'a ba ta cikin usuluddin. Kawai dai wata qadiyya ce da take da alaka da qadiyyar daular Imam Mahdi, wajen raja'a tana ɗaya daga cikin abubuwan da za su cika kamala na wannan daular ta Imam Mahdi. Raja'a kamala ce a daular Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, amma ba ta cikin usuluddin. Shi yasa za mu samu daga cikin maganganun da malaman Shi'a Imamiyya suka yi, akwai Sheikh Muhammad Hussein Ali Kashiful Ghida yana faɗa a cikin littafin sa Asul Shi'a, yana cewa laysa tadayyunu bir raj'a fi madhhab at-tashayyu'i bilazim wala inkaru bi dar. Yake cewa ainihin tadayyun, ka addinantu da raja'a, yake cewa ba dole bane a mazhabar Shi'a, ba dole bane, wala inkaru bi dar, kuma dan kayan inkarin sa ba zai cutar ba. Yake cewa walakin la yunad at-tashayyu biha wujudan wa adama, wa laysat hiya illa ka ba'd ashrat as-sa'a mithla nuzul Isa alayhi salam min as-sama' wa zuhur ad-dajjal.
Wa khuruj as-Sufyani wa amsaluha min al-qadaya sha'a inda al-muslimin, ba ta cikin aqida. A cikin aqaidul imamiyya, Sheikh Muhammad Rida al-Muzaffar rahmatullahi alaihi shi ma yana faɗa, yana cewa wa ala kulli halin, yake cewa kaga a kowane hali, farraja'atu laysat min al-usul, ba ta cikin usulud ɗin raja'a, allati yajibu al-i'tiqadu biha, wanda dole ne mu ce sai ka kudirce wannan. A aqidar mu babu wannan, raja'a ba ta cikin su. Wa inna ma i'tiqaduna biha, yake cewa kaɗai dai kudircewar da muke wa raja'a da muka sata a cikin aqidun mu, kana taba'an li athar sahih al-warida an ahlul bait alaihim salam, cewa kawai saboda ta zo ne a cikin ruwayoyi tabbatattu daga ahlul bait cewa sun ce akwai wasu mutane da Allah zai tasa, mu ma muka imani da haka. Yake cewa allazina nudinu bi ismatihim min al-kadhib, wanda ba ma muna addini da cewa ahlul bait ba za su yi mana ƙarya ba, dan haka sun faɗa mana, shi sa muke ƙudurce raja'a. Yadda suka faɗa mana za a tashi wasu, za a tashi wasu. Yake cewa hiya min al-umur al-ghaibiyya, yake cewa al'amari ne ma na ghaiba ahlul bait suka ba mu labari, abu ne zai faru a nan gaba, amma suka ba da labari. Allati akhbaru anha, da suka ba da labari, wala yamna'u wuqu'ha, wala yumna'u wuqu'ha, babu wani dalili zai hana faruwar wannan. A hankalce raja'a za ta yi, a qur'anance mun kawo ayoyi da Allah ya kashe wasu ya raya wasu, gashi a ruwayoyi suna faɗa mana, dan me za mu masa? Shi yake cewa sai muka ƙudurce wannan, amma ba ta cikin usulul ɗin. A Sayyid Muhsin al-Amin shi ma al-Amili a cikin littafinsa Naqdul Washi'a yana faɗa, yana cewa amrun naqli, in sahha naql bihi lazima itiqadu wa illa fala. Yana cewa al'amari ne wanda yake naqli, rawaito shi aka yi, a Qur'ani yazo, afwan, a ruwayoyi yazo ruwa, sannan kuma in dai inganta ruwayan nan zamu kudurce da abin da ruwaya ta faɗa, shikenan. Abu na uku shi ma mai muhimmanci da ya kamata mutane su sani a cikin fa malaman shi, a tare da an yi ijma'i ko abin da yake mashuhuri shine wannan raja'a din, akwai wanda suka fassara ma'anar raja'a. Duk Shi'a sun yi ijma'i akan raja'a, amma akwai wanda suka fassara raja'a da ba cewa ba mutane ne za su da ba, kawai dawowa wannan daular ta adalcin Ubangiji shine ma'anar raja'a. Suka ce su amma ma'anar raja'a baya haɗa ma'anar mutane a Allah ya raya wasu matattu. Akwai masu faɗa haka, tare da cewa ruwayoyi sun zo sun faɗa, na'am, sun ce akwai raja'a, za a yi raja'a, amma sai suka fassara raja'a da wata ma'ana. Amma dai mashhuri shine jiki zai dawo, Allah zai raya wasu mutane muminai da kafirai wanda suka kai kololuwa imani da kafirci, Allah ya raya su don ya kaskanta kafirai da azzalumai, sannan ya ɗaukaka muminai. Wannan shine ma'anar raja'a. Sannan daga cikin kwaɗa da wasu suke kwaɗo kwaɗo suke ɓata aƙidar Shi'a da shi, wasu suna sana, wasu kuma da gaske wallahi ba su sani ba. Kawai da an ce mai akwai wata aƙida mummuna ta 'yan Shi'a, raja'a, shikenan ya hau ya hau, raja'a, raja'a, me raja'a? Suna kwaɗa tsakanin ma'ana ar-raja'a da at-tanasukh. Tanasukh aqidar Yahudawa ce, raja'a kuma aqidar Musulunci ce. Gashi mun kawo a cikin Alqur'ani da hadisai. Suna kwaɗa tsakanin wannan aƙida su yi kwamɓale, ba san menene ma'anar raja'a ba, ba san me ma'anar at-tanasukh ba. Bambanci tsakanin su na farko ma, ita kan shi at-tanasukh kafirci ne, wannan aqida ta tanasukh kafirci ne. Ahlul Bait alaihi salam sun la'anci wannan aqidar da duk wanda yake kudirce ta. Amma raja'a fa ba haka bane. Shi yasa babban malamin mu a Sheikhul Muzaffar a cikin ɗan littafin nan da ya rubuta a Qaidul Imamiyya, zamu ga inda yake cewa wa amma man da'ana fi raj'ati, yake cewa kaga duk wanda ya soki aqidar raja'a bi itibari annaha min at-tanasukh al-batil, akan cewa tana cikin abin da ake cewa tanasukh wanda yake batacce ne. Shi ma ya faɗa ce tanasukh abu ne batacce. Fali'annahu, yake cewa duk wannan mai suka saboda shi lam yufarriq baina ma'ana tanasukh wa baina al-ma'ad al-jismani, bai bambance tsakanin ma'anar tanasukh ba da kuma ma'ad tasowa ta jiki kamar tashin al'iyama ko raja'a, baya bambance su. War raj'atu min naw'il ma'ad al-jismani, yake cewa kaga shi raj'a yana ɗaya daga cikin nau'i na ma'ad al-jismani, shine a dawo da jiki. Fa inna ma'anar tanasukh, yake cewa shi kuma kaga ma'anar tanasukh huwa intiqalun nafs min badanin ila badanin akar munfasilin anil awwal, shine jiki ko nafsu ta tashi daga jikin wani jiki ta koma zuwa ga wani jiki wanda ba jikin farko ba, shine ma'anar tanasukh. Amma misali tanasukh shine misali nafsu ta mutum ta tashi ta koma jikin dabba ko jikin doki misali, ko wani abu daga cikin dabba ko jikin wani mutum. Wannan shine tanasukh, batil ne wannan. Shi kuma raja'a fa a'a, Mutumin nan ne dai da ya mutu, nafsinsa za a dawo mai da ita, a komai mai da ita jikinsa da yadda yake da komai nashi. Shi sa Allah da ya kashe Uzair misali, ko Banu Isra'ila, ko Annabi Isa, in ya suka kashe mutum, ba wai suna ɗaukar ruhinsa bane su kai ko nafsinsa su kai jikin wani. A'a, shi ɗin ne dai ake tashinsa ya dawo cikin iyalansa, ya rayuwarsa, ya ci gaba da rayuwa. Shi ne bambanci tanasukh daban, raja'a daban. Amma sai su cakuɗa, sai ai 'yan Shi'a suna imani da tanasukh saboda baƙin zalunci ko saboda jahilci. Ya ci gaba da cewa walaysa kadhalika ma'ana al-ma'ad al-jismani, yake cewa ba ma'ad ba haka bane kamar tanasukh. Fa inna ma'ana ruju'in nafs al-badan al-awwal bi mushakhasatihi an-nafsiyya, fa kadhalika ar-raj'a. Yake cewa shi ma'anar ainihin raj'a shine nafsin mutum ya dawo, nafsinsa ta dawo inda yake, jikinsa da yadda yake. Ni yanzu da za a kashe ni a sake dawo da ni, in raja'a ne, jikina yadda nake ɗin haka zan sake dawowa, babu bambanci. Wa idza kanat raj'atu tanasukhan, yake cewa to in ka ƙara ce mana raja'a tanasukh ne, fa inna ihya al-mauta ala yadi Isa alayhi salam kana tanasukhan. Kenan Annabi Isa alayhi salam shi ma yayi tanasukh, domin Annabi Isa ya ce ina raya mutane da izinin Allah. Kenan Annabi Isa shi ma tanasukh yayi. Wa idza kanat raj'atu tanasukhan, yace in ka ƙara ce mana raja'a tanasukh ce, inji Sheikhul Muzaffar, yake cewa kana al-ba'th wal ma'ad al-jismani tanasukhan, tashin alƙiyama da Allah zai yi shi ma tanasukh ne. Da haka tanasukh daban, ar-raja'a daban. Zalunci ne ka haɗa su ko jahilci. Shi a raja'a suke ƙudurcewa a cikin aƙidarsu, ba tanasukh ba. Tanasukh mun faɗa kafirci ne, Ahlul Bait sun la'ance shi a cikin ruwayoyi. Babu lokaci da za mu kawo waɗannan ruwayoyin. Sannan abu na ƙarshe da nake son ambata shine menene hikima na daga raja'a? In Allah zai kashe wasu ya raya su, me hikima a cikin Allah ya kashe mutum ya raya shi, ya ƙara kashe shi, ranar alƙiyama ya tashe shi? Na farko za mu ce ba komai bane a cikin addinin Musulunci muka san illa da Allah ya sa ya yi shi, ko menene fuskar hikima a cikin wannan abin. Shi sa ko a cikin hukunce-hukuncen na shari'a, mu dai muna imani ne kawai. Allah abin ya ce mana abu kaza, kawai mu imani da abu kaza. Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata ne. In Allah ba mu labarin dalilin yin kaza, fa ni'ima. In shari'a bata ba mu labari ba, fa ni'ima. Shi yasa mu a cikin addinin Musulunci muna da wani fage, sunan shi fagen ghaibu. Akwai abin da da yawa baka sani ba, abin da muka sani dan kiris ne. Akwai abubuwa da yawa Allah subhanahu wataala bai ba mu labarin su ba. Kawai in shari'a ta ce ma yi kaza ko abu kaza zai faru ko kaza, shikenan, ghaibu ne. Muna da majal na ghaibu. Ba komai bane mutum zai ce sai ya san illa kaza, me yasa Allah zai ce in yi kaza, me yasa Allah zai ce kaza. Allah ya fi ka sanin maslaharka, ya fi ka sanin mafsadarka. Shi yasa hukunce hukunce na shari'a da yawa ba mu san a ainihin illa ko kuma hikima a cikin su ba. Na'am, muna kudurce a dunkule cewa duk abin da Allah subhanahu wataala zai, akwai hikima, akwai kuma amfani. Amfanin nan ba ga Allah zai koma, ga mu bayi zai koma. Wannan shine abin da muke kudurce, amma sai mun san kowane abu, kowane juz'iyat ga abin da Allah subhanahu wataala ya sa yayi kaza ko me yasa Allah ya kaza. A'a, wannan majal ne na ghaibu. Sannan kuma abu na biyu, shi wannan al'amari fa na ainihin rij'an nan, raj'a, ikhbari ne na ghaibu, labari ne na ghaibu, kamar yadda muka karanta Ahlul Bait alaihi salam suka ba mu shi, labari ne na ghaibu. Suka ce wani abu zai faru, shikenan mu imani, domin mu muna imani ne da abin da suka ba mu, ya tabbata da gare su, sun ba mu labari, shikenan. Annabi in ya ce kaza zai faru, shikenan, dole mu imani. Kuma mun san sadiq amin ne, as-sadiqul amin ne, ba zai ƙarya ba, amintacce ne, as-sadiqul masduq ne. Haka Ahlul Bait alaihi salam, annabi ya bada labarai tun kafin su faru, kuma sun faru, wasu suna faruwa, wasu sai nan gaba ma za su faru. Haka Ahlul Bait alaihi salam, haka addini yake, da haka muke addinantuwa. Amma a tare da haka za mu iya kallon wasu ayoyi ko wasu ainihin ruwayoyi mu fahimto wasu daga cikin fuskokin dalilai na yin raja'a. Daga cikin misali, za mu iya fahimtar cewa yadda aka nasanta cewa ainihin Allah subhanahu wata'ala zai buwayantar da daular Imam Mahdi bayan raja'a ta faru da waɗannan muminan, ya kuma ƙasƙantar da kafirai, ya wulaƙanta su, ya ɗanɗana musu azaba a hannun waɗannan muminan da suka rayu a baya suka sha wahala. Allah subhanahu wata'ala zai dawo da su, ya ɗanɗana musu daɗin wannan daular adalcin ta Ubangiji da suka yi fata. Shi sa Allah zai dawo da wasu, amma sai sun kai ƙololuwar imani, ba kowa Allah zai tasa ba. Saboda in muka ce kowa Allah zai tasa, shi ma zai lazumta wata matsala, wanda a bidiyo na gaba za mu bayanin wannan matsala a cikin wato iskalan da za mu kawo ko rikicin da wasu suke kawo a cikin matsalar raja'a. Da haka wannan za mu iya kashi daga cikin ainihin hikima na raja'a.
Amma ba komai ba ne a shari'a za mu ce mun sai mun san hikimarsa ko sai mun san dalili. Kawai shari'a ta ba mu labari ko ta umarce mu mu yi, mu bari. Abin da aka ce mu yi, mu yi. Abin da aka ce mu bari, mu bari. Wannan shine shari'a. Da haka wannan shine a dunkule ma'ana a raja'a da aqidar raja'a da mai yan Shi'a suke kudurce akan raja'a da yiwuwarta da tabbatata a cikin ayoyi na Alkur'ani da abubuwa da dama. Akwai magana mai faɗi da yawa akan wannan raja'a din, saboda tsawaita ba za mu tsawaita ba, amma ina tunanin insha Allah wannan ɗan bayanin akwai kifaya, akwai wadatarwa a kansa ga duk mutum da yake neman gaskiya, ba san zuciya da jahilci yake bauta ba. Domin in an yi maganar raja'a suna ɓata 'yan Shi'a a kai, wanda insha Allah a bidiyo na gaba za mu takaitaccen bayani ko kuma shi kuma za mu amsa iskalai da wasu suke yi akan aƙidar raja'a. Akwai da yawa da suke kawo rikici a cikin aƙidar, su kawo tanasukh misali, mun ba da amsar tanasukh, ko su ce in kuka ce Allah zai dawo da wasu, kenan Allah subhanahu wata'ala wannan zai jawo wasu su yin aikin alkhairi, su ce in Allah ya tashe su ainihin za su yi aikin gari, wato rayuwar farko su yi rashin mutuncinsu da abin da suka ga dama, a rayuwa ta biyu sa ce sa yi aikin alheri. Shi ma duk za mu warware wannan matsalar da rikicin da wasu ke kawowa, duk da dai mun dama mun bayyana cewa ba kowa Allah zai tasa ba, sashin wasu mutane ne. Da wannan bayani nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.